Maza da mata muna kira ku zanzo, ina maza da mata ga Anti Bebi ta zo. A rediyon Aminci da shirin sirrin mata, a rediyon Aminci shirin gyaran mata. Ina maza ku ƙara so kuma za ku fahimta. Ga Anti Bebi ta zo ta nema da shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci Rediyo ne suke wani shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Ka taimake ni.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar farin jini mai albarka, wato Sirrin Mata. Kamar kowane mako, ni ce mai gabatar da wannan shiri, Umma Suleiman Sha'abi 'yan awaki Anti Baby, tare da mai taimaka min Hajiya Badi'a Abubakar Nuhu. Hajiya Badi'a.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum.
To yan uwana mata, ya muka same ku? Ya aka ji da hidimar iyali, ya kuma aka ji da haƙurin zama da abokan zaman mu? Da fatan ana nan ana ci gaba da haƙuri kamar yadda aka saba, kuma ana ci gaba da ladabi da biyayya. Koyaushe dai muna yawan gaya muku cewar a ci gaba da haƙuri. Haƙuri shi yake kai mutum duk inda bai zata ba. Idan aka yi haƙuri aka yi haƙuri, wata ran insha Allah za a tsinci haƙurin a gaba. Shi yasa ba ma gajiya ba ma kuma mu taɓa daina cewar a yi haƙurin. A yi haƙuri sosai, a ci gaba da haƙurin. Ku kasance masu juriya da haƙuri da miƙa lamuranku ga Allah. Idan kina ta haƙurin kika ga abin ya ƙi ci ya ƙi cinya, tunda wasu mazan ana haƙurin amma ba sa sanin an musu. Sai ki hana idan ki bacci, ki miƙa lamuran ki ga Allah, ki ta addu'a, ki ta addu'a. Dama dai an ce Allah, ko kuma in ce kowa ma ya san Allah sami'u du'a'i ne. Insha Allah idan ana haƙurin za a tsinci haƙurin gaba. Ubangiji Allah ya ba mu dacewa. Kuma maza da fatan kuna nan lafiya, da fatan kuma kuna nan kuma kuna ci gaba da haƙurin da mu. Shi dama zaman aure haka ya gayata, dole sai an yi haƙuri da juna, sai an yi wa juna uzuri, wani abin kuma sai an kau da kai. Amma abin da bai kai ya kawo ba, a ce ana fara ko kuma ana ɗan yin laifi ɗaya biyu, a ce za a hassala, keken hassalo shi ya hassalo, to zaman ba inda za shi. Don haka a ringa juna uzuri. Idan ma kin ga ke ɓata wa ran aka cuta, sai kuma kika ga ya hassalo ya danne ya nuna shi ne mai gaskiya, rabu da shi. Ka a zo a yi biyu kowa aka ɗau fushin nan gaba ɗaya abu ba zai kyau ba. Haka kai ma idan ka ga ta yi abu ba ma ta san ta yi ba, ko idan ta ya rufe akan abu, to ka rabu da ita, ka ba ta lokaci ta sauko. In ya so idan ta sauko, in naka fushin za ka ɗauka sai ka ɗauka ko kai mata faɗa, inda dai sauran fushin ma ai ba shi da amfani. Yan uwana mata masu cewa suna son su ringa addu'a, za su ya za su da sauransu, to duk da kalar da ka je wa Allah ko kuma ka dumfaru Ubangijinka, kuma Allah kamar yadda ake faɗa ba yaran da baya ji, inda duk shi ya halicci yaren ya yi su, to duk da inda aka je da irin kalar da aka roƙe shi, insha Allah Allah zai amsa. Don haka ki ci gaba da addu'a da mai da lamuran ki ga Allah da yin addu'a duk sanda kika zo. Ga barin baku misali kamar haka. Za ki iya yin irin wannan addu'a, za ki iya ƙaƙaro taki makamanciyarta. Za ki iya yin addu'a tare da kirari ga shi kansa Allah Ubangijin namu, za ki iya masa kirari, ki kuma tawassali da manzon Allah. Za ki iya yin addu'a ki tawassali da wasu ayyukan kyakkyawawa da kika yi da sauransu. Ba da abin da ba za ki iya kamowa in kin san mai kyau ne ki nemi albarkarsa ki ce za ki addu'a da a kansa ba, kamar albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauransu. To kin gani duk za ki iya yi da sauran annabawa. A fara da salatin annabi sai istighfari idan za a yi addu'a. Mabuɗin ce in dai za ki yi addu'a, yanda wasu za su ce suna ta addu'a amma miji bai daina ba da sauransu, to ki lazuncin istighfari. Dama istighfari shi waraka ce, mabuɗi ce. Salatin annabi kuma shi ma alkhairi ne, kuma idan dai ana yin sa ba za a tabe ba. To duk sanda za a yi addu'a a yi, in ma wani abu zaka ja ko wani aiki zaka yi ko wani wuridi ne ko ta addu'a zaka zauna ka yi, to ana so a fara da salatin annabi da istighfari. Za kuma idan kuma da Hausa zaki adda, zaki iya cewa ya Ubangiji, ina roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, Allah ka gafarta min zunubaina, Allah ka sa na aljanna, Allah ka raba ni da ƙarya da hassada da riya da giba da gulma, Allah ka zaunar da ni da jama'a lafiya, Allah ka zaunar da ni da mijina lafiya, Allah ka ɗora ni akan sa, ka juyo min da hankalinsa kaina, Allah ka bani ikon yi masa biyayya sau da kafa, Allah ka yi min farin jini a wajen yara da manya, maza da mata. Ya Allah ka kare ni daga sharrin komai. Ya Allah ni baiwarka ce mai rauni, ba ni da kowa, ba ni da komai. Allah ban iya ba, Allah kai ka iya. Allah ba ni da dabara, ba ni da wayo, Allah na kama kafa da kai. Allah kada ka dubi munanan ayyukana, ka dubi kyawawa.
Kyawawan ayyukana. Ya Allah, ina roƙonka da sunayenka kyawawa gaba ɗaya da siffofinka maɗaukaka, wanda na sani da wanda ban sani ba, wanda ka saukar a cikin littafinka ko ka sanar da wani bawa daga cikin bayanka, ko ka ɓoye sunan a cikin iliminka na gaibu. Ya Ubangiji, ka rufa min asiri ni da 'ya'yana. Allah, kada ka tozarta mu. Allah, ka taimake su wajen karatunsu, ka albarkaci rayuwarsu, ka shirya min su shiri na addinin Musulunci, ka tarbiyyantar min da su. Allah, idan sun isa aure, ka ba su abokan zama nagari wanda za su riƙe su da amana da mutunci har zuwa ranar alkiyama. Idan kuma mata ce, ku ce Allah ya shirya su ya ba su ilimi mai, idan maza ne kai masu albarka mai amfani har ma da matan. Allah, kada ka jarabce ni ko ni ko zuri'ata da cututtukan zamani. Allah, ka yi mana katangar ƙarfe tsakaninmu da su. Ya Allah, ka jarabce mu da abin da za mu iya. Allah, ka raba mu da talauci da kuncin rayuwa. Ya Allah, ka saka mu cikin walwala da jin daɗi duniya da lahira. Allah, ka raba ni da cin bashin mutane wanda ake bi na ma. Ubangiji, ka bani ikon biyan su. Ya Allah, yan uwana ka shiga al'amuransu, mazansu da matansu. Allah, ka yaye musu damuwarsu. Allah, ka ƙarfafa zumuncinmu. Ya Ubangiji, ka dawamar da mu cikin annashuwa. Ya Allah, ka haɗa kan 'ya'yanmu da jikokinmu, ka tsare fitina a tsakaninmu. Ya Ubangijin da babu wani Ubangiji sai shi, ya wanda nake kai kuka na zuwa gare shi, ya mai ƙarfi idan ya dumfara abu sai ya tarwatse, ya wanda ba a tambayar sa mai yasa yi wani abu sai dai shi ya tambaya, ya wanda idan ya so abu ya faru sai abin ya faru, ya masanin gaibu da kuma sarari, ya wanda ya ce a roƙe shi shi kuma zai amsa. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Qudus, ya Salam, ya Mumin, ya Muhaiminu, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari'u, ya Malikul Mulk, ya Zuljalal wal Ikram, ya Ubangijin Adam, ya Ubangijin Annabi Nuhu, ya wanda ya tseratar da Annabi Nuhu daga ruwan dufana, ya wanda ya taimaki Annabi Ibrahim akan mushrikai, ya masoyin Annabi Ibrahim, ya wanda ya azurta Annabi Ismail da Ishaq, ya Ubangijin Annabi Musa da Harun, ya wanda ya taimaki Annabi Musa akan Fir'auna tun yana jariri, ya Ubangijin da ya amsa addu'ar Annabi Zakariya, ya Ubangijin da ya fitar da Annabi Yunus daga cikin kifi, ya Ubangijin Annabi Isa, ya Ubangijin da ya ba wa Annabi Dawud da Suleiman mulki da izza, ya Ubangijin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya wanda ya taimaki manzon Allah da rundunar mala'ika a yaƙin Badar. Ya Allah, ka yafe min, ka shigar da ni aljanna, kada ka sa na auta koda da sakan ɗaya. Allah, ka amsa addu'o'in baki ɗaya. Ubangiji Allah, ka haɗa kawunan mu tsakani da mijina. Allah, ka azurta mijina. Allah, ka ba mijina lafiya, ka ba shi wadata, ka ba shi ikon kula da mu. Allah, ka tusa masa tausayin mu a zuciyarsa, ni da 'ya'yana. Allah, wa ka baka haifa ba balle a ce 'ya'yanka, bare a ce 'ya'yanka kake yi wa tanadi, ba a haife ka ba balle a ce iyayenka za su hana ka bayarwa. Allah, idan ba mu roƙe ka ba, ba wanda za mu roƙa. Allah, kai ne ƙarshen al'amari. Na zo kaina a ƙasa ina kuka zuwa gare ka. Allah, ka tsarkake niyyata. Allah, ba ni da kowa sai kai. Allah, ba ni da abin da yake canja kaddara sai addu'a. Allah, ka fita da ni daga kunci, ka ba ni. Sai ki ringa faɗa in miji ne yake miki abu, kin zo gurin kuncin nan, ka juyo da hankalin mijina, ka ganar da shi. Allah, ka daidaita mu. Idan kishiya ce ko aure zai ka bani, Allah, ka cire min wannan zafin kishin da yake zuciyata. Allah, ka bani sassauci a raina. Idan ma faɗaciya ce ke, sai ki ce Allah ya sauka miki da luɗufi da salama da sanyi a ranki. Duk wata buƙata a gurin nan da a gurin zaki faɗa, zaki faɗa, sannan ki ci gaba da yawa Allah kirari da maganganu. Ba wai ina nufin sai wannan addu'ar ba, zaki iya ƙara irin wacce kika ga ta dace. Allah, ba ni da kalaman da zan gamsar da kai, ina yi ne a cikin rauni na da ƙaramin ilimi na. Allah, idan a cikin addu'ar nan ta akwai laifi ko shirka, ya Allah, ka yafe min. Ya Allah, ka bani tsawon rayuwa mai amfani, ka haska kabari na, ka sa na mutu ina musulma da kama la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka karɓi wannan addu'a. Idan kin yi duk zaki iya yin ta haka. To yan uwana mata, kun ji wannan, za ku iya yin ta, za ku iya kama taku da duk matsalolinka a shirya ana yi anewa Allah kirari, ana mai sunkuyar da kai, ana mai zub da hawaye. Idan abu ya ƙi cin tara, insha Allahu kine kina sallar nafila cikin dare, kina tashi kina miƙa lamuran ki ga Allah, kina nuna Allah ne kaɗai zai miki, ba wani gurin boka ko gun malam ba. Insha Allah ki ba da lokaci kuma kika lazimci yin istighfari da salatin annabi da hailala, insha Allah komai zai warware. Ubangiji Allah, ka warware mana matsalolin mu. Allah, ka sa mu dace. Allah, ka ba mu fita a dukkan al'amuran mu na rayuwa. To Kafin mu dora, sai aka ce gangariyar namiji lafiyayye tamkar ɗawisu ne a cikin sauran tsuntsaye. Allah subhanahu wata'ala cikin rahamarsa ya ƙawata shi, ya yi masa kwalliyar da babu wanda baya burgewa, har ma sukan ɗauka macen ne take da wannan adon da ƙasaita, wanda kyan namijin ne yake sanya waɗannan ma'aurata tsada sosai a wurin siyarwa. Ɗawisin namiji yana buɗe fuka-fukansa don nuna ƙasaita da kwalliyarsa, kamalarsa da nutsuwarsa, kishinsa da shugabancinsa, da bayyana irin abun da Allah ya azurta shi da shi wurin jawo hankalin matarsa da soyayyarta. Hakika abu ne mai ban sha'awa ga masu hankali da tunani, kuma abin koyi ne ga mazajen duniya. Misalin namiji ɗawisu a cikin maza shine wanda kansa ya ƙawatu da tsoron Allah, kyawawan halayensa, iliminsa da iya mu'amalarsa suka zamanto fuka-fukan adansa, kuma kyan gidansa ya ginu da waɗannan kwalliya masu sanya mace alfahari da su, wanda duk wadda ta kalle shi sai ta ji sanyin sansa a ranta, ko da kuwa ya fi kowa muni a duniya. Ɗawisu namiji shi ƙasaitacce ne mai iya disashe kyawun kyakkyawar mace domin adalcinsa a shugabancinsa da tsoron Allah, kyawawan halayensa da mu'amalarsa, iliminsa, kare iyalinsa da kishinsu, tausayawarsa da sauke haƙƙinsu sun sanya shi zama mai tsada a cikin rayuwarsa da gidansa. Sai ya zama isasshen namiji wanda ya amsa sunan nagartacce. Sai nagartar nasa ya ɗaga daga darajar matarsa har a riƙa buga misali da shi a madadinta. Sai mutane su riƙa sha'awa da yabo a zamantakewarsu na auratayya mai daɗi. Ashe kenan ba mace bace kaɗai ya kamata a ce ta siffanta da siffofi na gari ba, kuma ba ita kaɗai bace ake so ta kyautata zama da mu'amala ba, domin a ko'ina akan so shugaba ya ɗara mutanen da ke ƙarƙashinsa. Sahabbai sun yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin kyautata zama da matansu, kuma sun zame musu ɗawisai da ake buga misalin zamansu da kyautatawarsu fiye da matan ma, kuma adalcinsu da tausayinsu ga matan shi ya fi fitowa a cikin tarihi. Zaman aure taushi da laushi ne, ba ƙarfi da kaushi ba. Kyautatawa da soyayya ne, ba mugunta da ƙiyayya ba. Farin ciki da nutsuwa ne, ba baƙin ciki da tashin hankali ba. Tallafawa da taimakawa juna ne, ba cutarwa da naƙastarwa ba. Haƙuri da jajircewa ne, ba saurin karaya da saki ba. Allah yana iya jarraba bawa har a cikin ibadarsa, amma abin da mutum zai yi shine ƙoƙarin kyautata abin, neman hanyoyin kare kai da tafiyar da shi cikin sauƙi. Fita cikin aure, yawaita saki da rabuwa ba sa kawo ma al'umma ci gaba samsam, ba sa kawo wa al'umma mu ci gaba samsam. Mu koyi haƙurin raya wannan sunna ta manzon tsira, amincin Allah ya tabbata a gare shi sallallahu alaihi wasallam. To Hajiya Badi'a, kin dai ji wannan.
Gaskiya kam kin ga an taɓi abun ko'ina.
An taɓo.
Addu'a nan kin bayar. Duk wanda yake neman waraka, musamman zaman aure, ga ma buƙatun na rayuwa duk kin kawo. Gaskiya in aka lamsanci wannan addu'a, insha Allah Allah zai dubi al'amarin daga mazan har mata. Ba ta neman zaman lafiya, ba ta shiryar yara, ba ta neman rahama ga Ubangiji da an roƙa, ba ta neman sutura.
Haka ne. Haka ne.
To kuma ga shi kin zo kin yi kira ga iyayenmu maza, kin zuga su.
Haka ne.
Kin gaya musu siffofin ɗawisun namiji, yauwa.
Duk namijin da yake son zama ɗawisu, yawwa.
Kin ga ɗawisu ai shi daban yake a cikin tsuntsaye.
Gaskiya.
Tsuntsu ne mai daraja.
Ado da kwalliya da nagarta aka san shi.
Yauwa, to duk wanda ya zama nagartaccen namiji, dama za ki ga shi rayuwarsa ma daban take.
Abun koyi ne kuma ga al'umma.
Wallahi abun koyi ne duk nagartaccen namiji.
Haka ne.
Za ki ga in ya fita a nishaɗi yake ma a komai yake, saboda kana zaune da iyalanka lafiya cikin jin daɗi.
Haka ne, kuma burinsa ya ga ya kyautata musu koyaushe.
Yauwa, yauwa. To amma kuma a ce mutum yana zaune da iyali ana samun tashin hankali, kin ga duka karsashinsa na rayuwa zai zamana ba shi da wani buri, tunda dai gidan nan shine fiye da komai.
Haka ne. To Allah ya amin, Allah ya ba mu dacewa.
Allah ya datar da mu.
Maudu'inmu na yau shi ma dai akan maza ne da kuma mata. Amma kafin sannan, kafin a bari in muku wannan, in ba ku wani labari ko in karanto muku yadda muka yi da wani magidanci. Na san shi kuma sosai, mutumi na ne. Da zai inda na san zamantakewarsa da matarsa da 'ya'yansa, Kaman su haɗiye juna don su kullum gidansu cikin farin ciki da kwanciyar hankali da jin daɗi.
Alhamdulillah, haka ake so.
Yawwa, amma nan kawai sai na tsinci rubutunsa yana sanarwar ɗaurin aurensa watan da zai kama. Ba shiri na kira shi a waya, nake tambayarsa, da gaske aure za ka yi? Ya ce wallahi aure zai yi. Abin ni kaina, duk da dai na san akwai bukatu da yawa da suke sa namiji ƙarin aure, duk jin daɗi da yake na zama da matarsa, ba wai sai rashin kyautata ba, to iyakacin kyautata da biyayya matan nan tasa ta ne masa.
Gaskiya. Kuma kin gani ma kan katse ki momi, ku kullum ai abin da kuke faɗakarwa a ƙara aure saboda an ji daɗinsa ne, ba wai don a ce don ana da matsala za a ƙara aure.
Yawwa, eh, to shine ai nake faɗa, da kuma namijin mabukaci, ita kuma matar ko ba ta iya ɗauke masa bukatarsa.
Mm. Mm.
Ana yin aure don a kuɓuta kuma daga wasu abubuwa.
Gaskiya, gaskiya.
Ko da kana da mace ɗaya, idan ba ta yi maka ba, za ka iya ƙara wata in ba ta duk kyautatawar da ranar.
Ai don haka ma aka
To saboda haka sai na kira shi, na ce na sha mamakin jin ga daga abin da muka yi da shi. Na ce na sha mamakin jin cewa, sai na faɗi sunansa, zai ƙara aure. Ba wai mamakin ƙara auren ne ya tafi da hankalina ba, tun da ƙarin aure ai sunna ce, kuma yinsa in har za a kamanta adalci akwai lada mai yawa a cikinsa, domin ɗabbaka sunnan manzon rahama, manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ban yi ƙasa a gwiwa ba da jin wannan labari, sai na buga masa waya, sai na buga wayar tangarawansa, na ce masa, wane, da gaske ne abin da ka shelanta na maganar ƙarin aurenka gaske ne? Sai ya murmushi ya ce gaske ne, anti baby, amma abin ya bani mamaki ganin irin alaƙar, in ji anti baby ta ce, amma abin ya bani mamaki ganin irin alaƙar ka da zaman lafiyarka da uwar gidanka, na ga koyaushe baka da magana sai tata. To da ka gaya mata zaka ƙara aure, ya ta yi? Sai ya yi dariya ya ce ta shiga damuwa dai a farko, amma bisa rantse-rantse da na shayi mata akan matsayinta yana nan, kuma ba zan wulaƙanta ta ba, kuma ba zan ɓoye mata komai ba akan duk abin da zan yi, sai ta amince kuma ta saki jiki. Sai anti baby ta ce kenan duk abin da za ka yi na magana auren sai ka gaya mata? Sai ya ce eh, ba na shawara da kowa akan lamarin sai da ita kadai. Duk shawarar da ta bayar kuwa idan an aiwatar sai ki ga ana ta yabawa. Ni kuma na dage wajen kula da dukkan bukatunta, kamar gyaran kayan gado, ko kuma in ce furniture, da duk wani abu da take buƙata na game da auren. Anti baby sai na ce masa, ka ce ko lefe za ka haɗa sai da kai shawara da ko lefe da za ka haɗa sai da kai shawara da ita? Sai ya ce eh, sosai kuwa, ai da zan sayi kayan lefe sai da na tambaye ta inda za a samu atamfofi masu kyau da nagarta, duk da mutane suna ta zuwa neman a ba su oda, sai ta bayar da shawara a bata ta siyo. Ni kuma ban ƙi ta tata ba. Abin mamaki, ita da mahaifiyarta suka je suka yiwo siyayyar kayan masu aminci da kyau sosai kuwa. Kowa ya gani, kowa ya gani sai ya yi sha'awar su. Mutane na ta cewa amma wanda ya siyo kayan nan, ta wacce ta siyo kayan nan sun ta san kalas ɗin yan birni kuma yan gayo. Anti baby ta yi murmushi sai ta ce masha Allah, amma ta yi ƙoƙari sosai, na jinjina mata, wallahi ta yi matuƙar birge ni. Ya ce ƙwarai kuwa, sosai kuwa, don hatta date ɗin bikin ma, wato ranar bikin, tare muka tsayar ni da ita, kuma a yanzu haka suna gaisawa kusan kullum ta waya ita da amaryar tawa. Sai da alfatan Allah ya haɗa kansu a zauna lafiya. Anti baby, amin ya rabbi, tabbas uwar gidan nan taka ta burge ni. Yawancin namiji ne sai da aka gama, to da muka gama hirar da shi sai na ce auki ba mu gama ba, na ce yawancin namiji ne yake haifar da zaman lafiya a gidansa ta ɓangaren adalci da rashin kumbiya kumbiya a cikin al'amuransa. Tabbas ɗan Ladi, a mun gama magana ne, ni ce na ƙara da wannan shirin, na ce tabbas wannan mutum da uwar gidansa sun burge ni matuƙa. Allah ya dawwamar da su cikin zama na aminci da farin ciki da ƙaunar juna har ƙarshen rayuwarsu. Kuma Allah ya sa ita ma amaryar mai irin halinsu ce, in haka ta tabbata tabbas gidansu zai zama abin sha'awa, abin koyi ga sauran ma'aurata. Kuma insha Allah, to wannan ba sai na ƙarasa ba.
Mm.
To kun ga wannan abu ne mai kyau wanda ya bani sha'awa. Gashi dai abin mun yi shi, amma sai na yi tunanin in zo in yaɗa shi saboda sauran maza su yi koyi da irin halinsa.
Gaskiya,
Irin halinsa na a biye wa dai macen da abin da take so a yi mata. Ai kai kana da hankali, idan za ta saka a hanyar da bata dace ba ka sani, amma in dai za a yi dan a zauna lafiya sai a biye mata. Sannan kuma kumbiya kumbiya ba ta da daɗi, sai dai wasu matan kuma lokacin da aka gaya musu gaskiyar, kin san lokacin suke fanɗarewa, suke tada hankali, suke yin abubuwa kala-kala wanda ba su dace ba.
gaskiya, sada hankali.
To Allah da Annabi, idan kina son ki zama 'yar gaban goshin miji, ki zama duk matar da za ta zo ba matar da za ta goge miki zane, to sai kin yi koyi da halin irin wannan uwar gida tasa. Kai kuma kai ma ka kasance adalin namiji, ka mai da matarka ita ce aminiyarka, abokiyar shawararka, ku haƙa ku rufe. Al'amarin ya burge ni, ne musu fatan alkhairi. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa a yi cikin farin ciki, Allah ya haɗa musu kawunan su duka su ukun, da uwar gidan da amarya da shi kuma mai gidan, kuma Allah ya dawwamar da shi bisa yin adalci ta kowane ɓangare. Abin da isa ne wannan bayanin nasa, saboda wata mata da ta zo tana kuka, ta kamun karan mijinta. Shi ita an riga a mata kishiyar, amma ta ce kullum ran kwanan ran girkinta a ɗakinta sai ya mata tijara. Ba kuwa ta tijara ba ce, idan garin Allah ya waye kullum da safe sai ta fito tsakar gida tana ɗaki, sai tana aiki, sai ya zo ya same ta, sai ya ringa kalle ta kaman gaske, ba fus ba daɗi, a ba wake take, kin buɗe ki je ki gyara kanki. Kuma a gaban wannan amarya yake mata wannan maganar. Yanzu dan Allah dan Annabi, wannan adalci ne? Ba a gaya miji ba, a hana miji gaya wa matarsa matsalarta. Idan yana so a zauna lafiya sai ya gaya mata. Kamar yadda ke ma idan kika ji yana da matsala, zaki san siga da zaki gaya masa. Kuma fa matsalar nan a kansa take. Na tabbatar san da ya auro ta ba haka ya auro ta ba. Ta buɗe ta wawake, ta ce haihuwar ta biyar, wataƙila ta samu tiya ne irin yage wannan karuwa, ko an ɗinke ba a sani ba ya kuma farkewa. Amma sai wulakanci ne daban na gobe daban. Kullum cikin bata gamsar da shi, baya jin daɗin ta, ga ta awawake da sauransu. Me ya kamata mijin nan yayi? Nima mata magani ya kamata ta yi. Idan ba zai iya bai bata izini, ya bata kuɗin da ta je ta nema da kanta. Matan da ta zo ta sa ni cikin wani hali na damuwa, na tausaya mata. Ni kaina na yi wannan abun ban ji daɗinsa ba ƙwarai da gaske. Ta zo tana ta ce kullum haka, har ta kai yanzu amarya ta samu dama ta wulaƙanta ta da mata wake-waken habaici da goranta mata. Kin ga a nan ai ba a kyauta ba, ba a yi mata adalci ba. Da Allah da Annabi maza ku kasance, duk namiji na bashi da sirri tsakanin matansa biyu, zai ɗauki maganar wannan ya gaya wannan, ya ɗauki ta wancan ya gaya mata waccan. To gaskiya ya zama me ake ce mishi, munafikin namiji. To ballantana ga rashin adalci, kuma ballantana ma abin har ya kai a tsakar gida. Wannan wani irin terere ne, tereren bankaɗa. Idan gajiya kai da ita ba ka santa, ko kaga ka gaji da ita, ka daina maka ka ba kura da hali za a yi ba. Ita wata tana ganin saboda 'ya'yanta da take gani ba ta sa ranta bari ta gaji ta fita ba kome. Amma ta zo min da katin asibiti, ta je asibiti kirjinta yana ciwo, an ce hawan jini ne, an ce ta rage yawan tunani, wataƙila zuciya tana neman kamawa. Shikenan idan ta faɗi ta mutu ba wanda ya cuci sai 'ya'yanta, tunda kai kana da wata, idan ka so ma wataƙila kuma watan zaka kuma ƙarawa. Kaka zaci Allah baya jin ka baya ganin ka, kai ka fi ni sani, kuma kai ma ka san Allah yana tare da kai. Kuma duk zamantakewar ku idan ku biyu ne shine na uku a tsakanin ku, in kuma ku uku ne da kai da matan naka shine na huɗu. Kuma a hannunka na dama da hagu akwai mala'iku ɓangaren ka masu rubuta dukkan laifukanka da abin da kai. Idan ka ɗauki alhakinta Allah yana ji yana gani. Wannan al'amarin bai mun daɗi ba. Dan Allah maza masu makamantan irin wannan halin su yi haƙuri, su yi haƙuri, su daina, su yi haƙuri dan Allah dan Annabi. A ringa yin maslaha da adalci. Idan ma ka ji ka fi son wata, kuyi kai da tsakaninka. Duk rintsi duk sanda kake wa mace, kakka yadda ka ce ko ma ba a gaban waccan ba, a ɗaki kai da ita, kakka yadda ka bata ƙofa da za ta wulaƙanta waccan, ko ka gaya mata aibin waccan, ko da ta ɓangaren kwanciya ce ko rashin jin daɗi, ko ta maka wani abu, ka baci tsakanin kai da ita ne. Kai ƙoƙarin yadda zaka gyara zamantakewar ku. Amma wannan wulakantarwa ce da tozartarwa. Gaskiya ban ji daɗin wannan al'amarin ba. Abin da na matan nan ya tsaya min a zuciya. Sai dai mu ci Allah ya ganar da mu baki ɗaya, Allah ya shirye mu. Duk wanda yake abu mara kyau Allah ka shirye mu daga mazan har matan, kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa. Kafin mu fara tambayoyi, don watakila muna ganin idan muka fara tambayoyin lokacin zai wannan, bari mu dan ba da magani na fitsarin kwance. Ana ta tambaya ta, na ga saƙon maganin fitsarin kwancen nan kala-kala. Idan kana da yaro yana fitsari, ko yarinya budurwa, ko kuma 'ya'ya, ko babba ne ma, za a iya gwada masa wannan abun. A samo garin hulba, garin habbatus sauda, garin kusdul hinj, tsamiya, zuma, sai a haɗa su a tafasa sosai, sai a tace, sai a riƙa ba mai larura yana sha da safe kafin ya karya, da kuma da daddare kafin kwanciyar bacci. Insha Allah za a samu waraka. Kuma akan samu garin habbatus sauda, sai a riƙa haɗa masa da nono, ko a haɗa mata, ana ba su suna sha.
A haɗa da madara a dinga ɗuma, a haɗa a samu ɗanyen madara a zuba a ciki a ringa ɗumamawa ko nono ana bayarwa ana sha. Sai kuma zuma, amma zuma original mai kyau ta gaskiya mara sofa ne wacce ba a haɗa ta da komai ba. Ita kanta insha Allah idan aka samu mai kyan ana bayarwa kamar cokali ɗaya safe da kuma da daddare, ko kuma a bayar su uku a ranar Allah yadda za a daina. Haka a nemi ƙwayoyin habbatus sauda a riƙa yi wa yaro hayaƙi da su, kuma yana ɗan tsugunawa a kan hayaƙin, ma'ana sai a sa mutum ya cire wandonsa sai ya tsuguna a hayaƙin yana ɗan bugun ƙasansa. Sannan kuma a rinka gauraya masa habbatus sauda ɗin yana shan cokali guda tare da zuma, ko kuma ya shafe jikinsa da man habbatus sauda ɗin wanda aka yi tofi a cikinsa, insha Allah za a daina. Sannan kuma za a samu ɓawon ƙwan kazar gida a wanke shi sosai, sannan a niƙa shi ya zama gari, a riƙa haɗawa tare da garin habbatus sauda da garin alkama, a zuba su a cikin zuma ana shan cokali biyu safe da yamma. Insha Allahu za a warke kuma za a daina. Akwai ciwon fitsarin kwance da ake gaskiya na aljanu ne, wannan jinni ne, kuma yana da wuyar magani, saboda mai yin fitsarin ba zai taɓa sanin yayi shi ba. Kuma idan ya tashi yin fitsarin za ku ga ba fitsarin zai yi wai irin fitsari daidai fitsari ba, sai ka ga gurin ya jike kamar an kwara ruwa bokiti bokiti, irin kamfar ɗin nan, irin ruwa da yawa ɗin nan. To shi ma wannan gaskiya irin wannan fitsarin ba shi da daɗi, kuma shi ma sai an haɗa da maganin jinnu. Namiji shine wanda, to ga kuma ɗan wannan akwai bambanci. Namiji shine wanda yake ƙarfin aure danna zuciyar shi akan dukkan wani laifi ko taɓargaza da matar shi za ta yi mishi, mai tausayinta, ya rarrashe ta, mutunta ta tare da kariya a gare ta daga dukkan abin da zai cutar da ita, sannan ba zai taɓa yi mata ƙarya ba don cikar wani buri nashi na daban. Ga marasa aure kuwa, namiji shine wanda a duk inda wani mu'amala ta haɗa su da mace yake ɗaukar ta, kallanta tankar ƙanwace a gare shi ko da ta kai mahaifiyarsa, mai taimako ne a gare ta tare da bata kariya na rai da rayuwa, mai nuna mata kuskurenta idan har ta yi ba daidai ba cikin hikima da tausasa lafuza, a yayin da idan kuma ya ganta a cikin hali ko yanayi mara kyau yana tausaya mata yake yi tare da yi mata addu'a shiriya, ba tsina da zafi ko kuma zage-zage ba. Da fatan maza za su kula kuma za su gane su zama adalan mazaje, ko kuma mata ka kuje ana ta cewa maza su yi kaza su yi kaza. Muna duba masu kawo matsala ko kuma wanda ake yi mana korafi a kansu ne.
Ko kuma mai ƙarfin iko a gidan.
Akwai maza da yawa adalai, wallahi akwai adalan. Yanzu wani mutum ya kira ni sau biyu ya ce shi san matarsa yake kamar ya haɗe ta, santa yake a nan gidan rediyon ya ji shirin, amma kuma shi gaskiya yana son zai ƙara aure. Ya zai yi? Dan Allah ki ban shawarar yanda zan yi in gaya mata zan aure, ina jin kunyarta, ina jin nauyinta. Ne masa dariya saboda ya ban dariya, saboda kuma ya burge ni. Sai na ce mishi to ga yanda zaka ga yanda zaka ga yanda zaka yi, kuma kana da hali da abin da take buƙata kai mata gyara kai abu. Ya ce to wallahi na manta mu magana sati 3 sai shekaran jiya ya kirawo ni yana godiya, ya ce duk abin nan ya aiwatar kuma ya ga ci gaba, ta kwantar da hankali ba matsala, ba ta da wata matsala ba komai, ta kwantar da hankali. Da nake ce ai ko ta ya ce ai na, ya ce an yi matata kawai dai Allah ne dai ya kawo dai ina so zan yi auren. Yana ta yabanta. Sai kuma ya zo min da wata shawara wacce ita kuma wannan sirrinsa ne shi ma dai akan yadda zai yi tsakanin mata da mijin da kyautatawar a zamantakewa da yanayin gidan yadda za a zauna da sauransu. Wallahi shi ma na bashi shawara, to wai ya zai mata kaza kaza kaza, irin yadda zai yi mata ita matar, da kuma magana ko gurin zama ne da yadda ina zai bata ta zauna ko a bata ta zaba ko me zai mata wanda yake son ya burge ta. Wannan ya kuma kawo wata shawara ta daban. Kin ga wannan ai ya zama ɗawisin namiji kuma ya zama adalin namiji. To akwai mazaje tabbas, akwai nagartattun mazaje wallahi adalai nagari, masu haƙuri, masu juriya, masu tausayi, masu imani. Mune wa wa'annan mazaje fatan alkhairi, waɗanda ma ba sa cikin su mune musu fatan shari'a da ganewa. Allah Ubangiji ya ba kowa ikon nauyin sauke haƙƙin kowa tsakanin matan da maza.
Ko mata kuma a haƙuri, a daina, a rage in ana rashin kunya a daina, kuma sannan a ci gaba da ladabi da biyayya. Ina ganin lokaci yayi da za mu je hutun rabin lokaci, daga nan kuma sai mu zo mu fara amsa tambayoyi.
Share hawayenki, amarya, share hawayenki.
Kai, amma fa lefen yarinyar nan ya burge ni. Kaga wani Lagos lace? Kai ni ma yafi nema ya fi tafiya da ni. Ina ma a ce kayan nan nawa ne.
Tawan kenan, ki sha kurminki, ke ma naki na nan tafi.
Kadda ka ce kishiya za ka yi min.
A'a, ina nufin ke ma naki kayan kamfanin J&N.
Mai gida, kana nufin kayan lefen Hafsa a nan ƙasa Najeriya aka haɗa su ba Dubai da China ba?
Ƙwarai da gaske, gasau ba ta tasha.
Ina samarin da ke shirin angwancewa da 'yan matan da ke buƙatar kai cirani, kai har ma da iyayen giji, kayan ku ya tsinke a bakin kaba. Domin kuwa ƙatacen kamfanin da ya fice wajen yi muku odar kayan adon mata na ke cirani, wato Jiga Nura Investment, sun kawo muku kayayyakin mata na alfarma irin su Lagos Lace, Dubai Lace, Swiss Lace, Boil Lace da kuma Swiss Material, sai Net Lace da kuma 1 Million Stone. Kamfanin Jan M zo muku da sabon tsarin yanka muku pieces ɗin leshi kuma tsadar sa daidai da adadin yadin da kuke buƙata, kamar 1 Million Stone da kuma Lagos Lace. Bugu da ƙari muna da takalman mata kala-kala, shoe heels, half heels da kuma cover, sai jakar hannu ta mata da post, haɗi da ashokin amare domin amarcewa.
Na ce dai ko ni ma za mu garzaya J&N in ya so kai min abokiyar zama.
Uwar gida ke.
To ko a ina za a same su?
Kamfanin J&N wato Jiga Nura Investment na shago mai lamba 49, 50 da kuma 51, hawan farko, gidan makwarari, layin Jallaba da ke kasuwar kantin Kwari a Kanon Dabo. Ko a tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 07034528345 ko 08060351615.
Jega Nura Investment, nagarta ita ce alfaharinmu.
To masha Allah, sai yake gaya mana waya, lambobin waya.
Ga masu turo saƙo a rubuce ko kuma masu son magana da malama kai tsaye, za su kira 08028586967, 08028586968 shine layin da ake turo saƙo a rubuce.
Haka ne.
Kuma masu son yin magana da malama kai tsaye.
Sosai kuwa, kuma da Allah sako mai amfani mai muhimmanci. Akwai sakuna da yawa da na gani yau. Ko yaushe maza yawan saurin inzali, inzali, inzali na mun faɗa, mun ba da magunguna a baya. Kuma duk mai matsa wannan matsalar ta saurin inzali baya gamsar da matarsa saurin inzali ɗin nan, su kankancewan gaba, mun gaya muku ku je ku sha maganin sanyi, a zo a nemi na ƙarin ƙarfi. Shi yasa yawanci da yawa ba a kanta ba, tunda an yi, an yi, an yi, an kuma yi. Da fatan za a je a tashi a nemi magani. Idan ma mun ba da sadaka, a ɗauka a je a gwada a haɗa, tunda alhamdulillah in mun faɗa din aka haɗa ana samun dacewa. Wasu wanda ya haɗa ya ga kuma bai masa ba, tunda shi magani kala kala ne kuma karɓa karɓa ne, zai iya neman ko kuma ya je nema a wani gurin ya haɗa abin sai ya sha.
Gaskiya gashi suna ta godiya cewa
Fata mu dai a sami ingantacciyar rayuwa a cikin auratayya, a zauna da abokan zaman lafiya. Ubangiji Allah ya ba mu dacewa.
Amin.
Amma tambaya a danna rikodin duk wani abu da muka faɗa, banda tambayar abin da muka yi a ce za a yi mana, abubuwan ne da yawa. Allah ya mana jagora.
Amin ya Allah. Wannan ya ce, salam malama, tambaya ta, me yasa kuke kiran maza da su ringa haƙuri da mata bayan kuna nuna cewa da maza da mata duk ɗaya ne? Don haka ku dinga kira ga mata da su dinga ɗaga murya ga miji da tsawa da kalmomi na banza. To wannan ban gane.
To fa, maganar tasa ta yi tsawo da su zancen banza da sauransu. Kuma sannan wani lokacin bana goyon bayan mata wallahi.
To
Amma akwai abubuwa da ya kasance da yawa ni ga nauce ba jiyau ba.
gaskiya ne, kullum matsalar da ake fama.
Mu adalci da zamantakewa, kowa ya kyautata wa kowa, saboda mata su ma mutane ne.
Gaskiya ne,
Kuma ba abin da suke buƙata irin kyautata da faranta mazajen. Wallahi wata matar sikewa take ta kai ƙarshe. Tun ba ta wani namijin shi yake ba da ƙofa da matarsa za ta fara tanka masa ko ta fara ɗaga masa murya.
gaskiya ne, gaskiya ne.
Kin gane? Tunda ko an ce ai haƙuri ai haƙuri, wata in ta sike ta kasa sai kiga haƙurin nata ya ƙare.
Ai wata ma wallahi haƙurin ne ya wuce tunani.
To kin gane?
Irin cin mutuncin da za ki ga ana
To amma yanzu ai duk namijin da yake cewa haka ne a jo da mene, amma haka na kalmo kalma, to kai wani iri ne da Allah? Gashi kana wata irin kalma har da kusan abu irin wanda ina ganin su suna ganin mata ba komai ba ne, ba za a kula da su a tausashe su ba da sauransu.
to haka.
Ko yanzu dai ku shaida ne a bayan mu na farko, yanzu bayan da muka yi mun ce matan su ci gaba da biyayya banda wannan da sauransu.
Kuma yawwa. Kuma mafi yawa ina gama da ake wannan ɗin ai dan kin ga namijin shine jagora.
Shine jagora
Dole shi za a ce dai ya yi haƙuri tunda macen a ƙarƙashin shi take.
sosai ko ita kuma macen ta biyayya ba kuma muna faɗa.
Yawwa. To wannan ta ce, salam, an tashi lafiya? Ni ce, don Allah ina neman taimako. Saurayi na ne baya kula ni.
Kuma har an kusa aure, anti, dan Allah ya zan yi?
To ko wani abin.
Wai ko yana son ta ko me, ban gane ba.
Eh, ai kawai ai ga ba sako ya riga ya fito, ya za ta yi? Ya daina kula ta ko?
Eh, ina ga.
Abin da ya kamata ki je ki ga iyayenki, su kuma sai su tura iyayensa ya janye ne ko ya ake ciki da ya ringa bata miki lokaci ko me. Idan wani laifi kika yi masa ko abu zaki ba za a faɗa. Matakin farko kuma na san yawanci da wayan nan ki tambaye shi, in ya ce ba wani abu sai kika yi magana gurin iyayenki. Wanda idan ba zai yi ba tun kafin a zo a fara samun matsala, manya su shiga cikin magana. Allah ya zaba muku abin da ya fi alheri ke da shi.
Wannan ta ce, salam anti, dan Allah ki taimaka min, ba ni da sha'awa kwata-kwata. Ba na so mijina ya ringa kusanta ta. Dan Allah ki gaya min magani.
Maganin sanyi za ta nemi, maganin sanyi da na ƙarin sha'awa. Idan ta sha na sanyi aka kashe cutar ciki, sai kuma a zo a samu na ƙarin jin daɗi da sha'awa a sha.
Wannan ya ce, salam anti, dan Allah ni dai matsala ta ita ce ina da ƙanƙantar gaba, ita ce take damuna. Shin dan Allah anti zan iya aure? Saƙo daga mai sauraron ki.
Haka iya aure, amma kafin ka auren ka nemi magani. Akwai magungunan da ake haɗawa domin ƙarin girman gaba da ƙarin ƙarfi da sauransu, da su maganin sanyi. In ka yi za ka yi aure.
Wannan ya ce, salam malama, dan Allah matsi matsina ne yake daɗewa, na Allah ki bani shawara.
Yawancin daɗewan matse matse maza ma sun fi yin shi, kuma sanyi ne. Idan ya bi dokar sanyi, ya canja irin boxes ɗinsa, ƙananan wandunan shi, ya kuma sha magani, insha Allahu zai daina. Maganin sanyi zai nema.
Yawwa, wannan ya ce, assalam malama, na yi alkawarin yi muku addu'a ta musamman ke da zuri'arki da gidan rediyon nan. Dan a da ba ni da ikon sauƙe wa iyalina haƙƙinsu don mata na uku, amma muna shan maganin ki ni da su, tuni mun warke, ƙarfi ya zo min, jina nake gar, ba zan iya biyan ki ba wallahi sai dai Allah. Ta bakin wani da na ji ya turo saƙo cewa sauran 'yan uwa su daure su nemi maganin ki. Ni ina kira, ni kiran da zan yi kenan. Yanzu haka matata ta tsakiya shekarar mu 11 bata taɓa haihuwa ba, amma tana shan maganin sanyin nan da na haihuwa, ta yi ɓatan wata. Ku taya mu addu'a Allah ya sa ciki ne. Daga Aliyu Sambo Mariri.
To alhamdulillah, masha Allah. Allah ya ba ku zuri'a ta gari.
Wannan ya ce, salam anti, dan Allah ina fama da matsalar rauni, ba na iya mu'amalar yau da gobe, na kuma yi ina so amma ba zan iya ba. Ku tashi lafiya.
To magani zai nema, maganin sanyi ya sha, sannan ya samu na ƙarin ƙarfin ma ya sha.
Wannan ya ce, salam anti baby, ina fama da ƙaiƙayin gaba, in ya tayar min sai na kama ruwa da ruwan zafi. Na Allah ki taimaka min, saƙo daga maman Sayyada.
To maganin sanyi za a sha.
Wannan ta
Kamar ba daga farko aka fara karanta saƙunan nan ba.
Wannan ko? Ok. Wannan ya ce, salam malama, don Allah maganin sha'awa nake so, saboda mace ce, saboda wallahi idan mijina ya zo min sai in ji ba na so ya kusanci ni. Wassalam.
Ok. Maganin sha'awa?
Eh.
Ta sha maganin sanyi sannan sai ta ɗora da na sha'awa. Ko sanyi ne ya kashe mata sha'awa ba ta sani.
Wannan ya ce, salam malama, don Allah menene maganin ƙaiƙayin gaban namiji?
Maganin sanyi.
Wannan ya ce, salam malama, don Allah gabana yana fitar da wani abu fari mai kauri, kuma idan mijina yana saduwa da ni ina jin zafi, kuma ba ni da sha'awa. Saƙo daga
To ko jin zafin ne ma kawai za ta iya shan magani, balantana ga wani abu na fita, ga rashin sha'awa. Idan ana kuna jin ku daina wasa da neman magani, ku nemi maganin sanyin nan ku sha, suka ku ringa banka kan ku maganin wai ƙarin sha'awa da sauransu ba. A wanke mara, an yi wa kai sabis, an cire duk wani datti da wani cututtuka da suka tattoshe wajen ƙasan al'auran mace da mahaifa da sauransu ba. Shine zaka ji mace ba ta iya ɗauka, ba ta iya gane cewa tana ma me ake yi da ita. Don haka sai an sha maganin sanyi sannan sai a zo kuma a sha maganin da zai ƙara mace ni'ima.
Wannan ya ce salam, ta ce salam, dan Allah anti baby ki taimaka min da magani. Al'adata tana zuwa da datti kuma jini guda guda kamar yankan nama yana faɗowa, ga ciwon mara, ga shi na kusa aure.
Allah ya ba ta lafiya. Wankin mara za ta sha maganin sanyi, ta sha na ciwon mara.
Wannan ya ce salam malama, ina miki fatan alkhairi, ina buƙata addu'a.
Ina son wata yarinya, sako daga AAA.
To Allah ya zaɓa muku mafi alkhairi kai da ita. Idan da alheri Allah ya kulla.
Wannan ya ce salam malama, ina miki fatan alkhairi tare da fatan Allah ya ƙara miki lafiya, amin. Mu kwana lafiya, Anti Baby daga Sef Jan Garu Ungwaggo Local Government.
To wannan gaisuwa ce, ba mu san yadda aka yi ta faɗo ba, mun gode.
Wannan ta ce salam Anti Baby, mijina baya iya biya min buƙatata kuma bana jin sha'awa, ina son magani.
To za a bata ko kuma ko wani lokacin in muka yi magana ita ma dai maganin sanyin za ta nema.
Wannan ya ce salam Anti Baby, idan ina wanka ina jin jikina na min ƙaiƙayi har ta kai ina ma fargabar yin wanka.
Eh to maganin sanyi zai nema shi ma.
Wannan ya ce ta ce salam Anti Baby, barka da dare. Dan Allah a ja hankalin maza masu zuwa zance wajen 'yan mata, wasu ba dan Allah suke zuwa ba, sako daga Aisha.
Ok, maza masu zuwa ba, wasu su je masu lalata yara, wasu kuma dai kawai za su ji shashanci ne. Eh da fatan samari masu yin haka ko ma magidanta ne ko me su daina. Ka tuna kana da ƙanne kai ma kuma za ka haifa ko kuma a ce ka haifa in kana da aure. Allah a yi haƙuri, Allah ka shirya mu baki ɗaya.
Wannan ya ce salam Anti Baby, wallahi ina cikin matsala. Allah ya jarabce ni da saurin kawowa. Wannan ya sa kakar matata ta bani wata 6 na nemi magani kuma na yi iya ƙoƙari amma ba ci gaba.
To ka ji. To ya je nemi maganin sanyi, idan ya sha maganin sanyi sai ya zo ya samu na ƙarin ƙarfin da zai daɗe ya jure yanayi in Allah ya yarda.
Wannan ta ce salam malama, ina al'ada kowane wata amma yanzu yana tsallake mini wata ɗaya. Ya yi min haka kamar sau 3 ko 4. Na gode, a tashi lafiya.
To Allah ya bada lafiya, maganin sanyi za ta nema. Idan tana shan Allah yadda zai daidaita mata al'adarta, in dai ta sha irin wanda yanda ake so ta wannan za ta koma yi. In ba haka ba to wannan zai haifa mata da matsala, in ma ba ta da aure sai aure ta iya rasa haihuwa.
Wannan ta ce salam a malama, samuwarki alkhairi ce a cikin al'umma. Ta sanadiyarki mutane da yawa sun samu waraka. Don nima kaina na ba mutane da yawa lambarki kuma sun samu waraka.
To alhamdulillah.
Wannan ya ce salam malama, Allah ya kare ki malama. Fata na malama a ja hankalin iyayenmu mata akan son abin duniya. Aka fasa aure malama. Na neme ta auren ta tsawon shekaru.
Na gama hidimta mata kuma ko kuma an samu wanda ya fi shi. Kin ga ko wannan kuma shine wallahi in dai aka yi auren kuma za ki ga ta zo ta wulaƙanta saboda shi ma don kuɗi aka yi ba don Allah aka yi ba.
Ba za a zauna lafiya.
Shi kuma arziki na Allah ne. Wani lokacin ma gwanda ka ba ɗanka wanda ba ma shi da halin ku yi ƙarfin ya arzikin tare ya fi. Wasu masu kuɗin suka auren za su ga kawai don auren sa aka don kuɗin sa aka ba su. Daga baya sai ku ga kuma an gama ɗokin wulakanci ya fara biyo baya. Allah ya shirye mu, kuma mata masu yin irin wannan da Allah su daina. Yake kawai zaɓin Allah tun daga ranar da ta haifi yarinya ya kamata ki ringa mata addu'ar miji na gari. Allah ya zaɓa mata mafi alkhairi.
Wannan ya ce assalamu alaikum, barkanku da dare, da fatan kuna nan lafiya. Malama don Allah a ƙara yi mana bayani akan maganin ƙaiƙayin matsi-matsi na maza. Mun gode malama.
To dai ne maganin sanyi.
Wannan ya ce salam, ina ma malama fatan alkhairi. Sannan don Allah a ja hankalin mata akan group-group na social media saboda haɗarinsu, daga Faisal 4 Bacirawa.
Haka ne. Bara mace in tana da aure ta je ta ringa shiga cakuɗe ɗaya ne group ɗin mata da maza bai kamata ba. Har gwanda ma group ɗin na mata ne zalla. Kuma shi ma ɗin sai an taka tsantsan an san da wa ake magana. To wani ɓangaren mata suna samun ƙaruwa da wayewa, wani ɓangaren kuma za ka ga an samu haka sun haka. Don haka wanda ya san mata da ta san ko kuma mata da suka san suna irin wannan abu suna group don rashin lalacewa da sauransu to su yi daina. Yawwa, suna kuma Allah yana kallon su.
Wannan ya ce salam malama, fatan alkhairi a gare ku. Ni matata ce ta gaya mun ba ta jin daɗi idan muna mu'amala aure. Ko akwai abin da za ta yi domin kawar da wannan matsala?
Maganin sanyi za ta samu.
Wannan ya ce salam malama, fatan alkhairi a gare ku.
Matata ce idan muna mu'amala aure da ita sai ta ce tana jin zafi, ko akwai tallafin da za a bata ki Lafiya.
Duk dai?
Eh.
To maganin sanyi.
Don Allah a karanta min, matata ta gari ce, komai tana yi min, amma ba ta iya kwanciya aure ba, kuma ina da ƙarfin sha'awa, sai mu yi wata 2 ba mu kwanta ba, tana da ciwon sanyi da rashin sha'awa, ki bani mafita.
To a tunda ka san larurorin ta, kai zaka nemi mata maganin sanyi. Kuma sannan tunda kai kake buƙata, kai zaka ringa mata yadda za ta so ita ma ta yi sha'awar. Kuma kwanciya da bata iya ba, kai zaka koya mata. Ya kamata a ce ka ringa bata dan kayayyakin daɗi tana ci, dan fruit haka, dan abubuwan gina jiki, nama lokaci lokaci, ko ba ƙarfi dai ka ɗau lokaci ka ɗan ringa kyautata mata, kana ƙara jajjanta a jiki. Kar ka ringa shiga mata murtitik sai kana buƙata ta ringa ganin walwalarka. Irin in ka shigo daga gida ka ringa sha mata kunu kana ɓata rai, sai ranar da ka san zaka buƙaci ta kai mata wala. A koyaushe ka ɗan ringa mata wasa, kana janta a jiki, fara'a da kyautata mata. Eh, to irin wani abubuwan in kare mata ba za ta ki ba. In kuma sanyi ne duk ya kawo ka yi magaggawa neman mata maganin sanyi. Allah ya sauke.
Wannan ya ce, salam, ina yi wa malama fatan alkhairi. Don Allah gunoriya ce take damuna, a tashi lafiya.
To subhanallah, Allah ya bashi lafiya. Sai ya nemi magani sosai, kuma ita wuyan magani ne da ita kamar sanyin, amma har ta fi sanyin wannan, saboda haka sai an dage sosai an nemi magani.
Wannan ta ce, salam malama, ya ce salam malama, na auri mace ba ta da mama ba baya, ta fita daga raina, ba na son ta.
Subhanallah, dama can ba ƙaunar ta yake ba, tunda kin gani ba san Allah da bai kalle ta ba kafin. Ai duk ko mace a hijabi take, in ta lulluɓe jikinta namiji zai ga sigarta. Saboda haka wannan kwata-kwata gaskiya ba san ta kake ba. Kuma ni gani nake ma idan dai har hakan ne a zuciyarsa baya son ta fitar ga ransa, to cutar da ita zai ringa yi a zamantakewa. Wallahi wani lokacin har gwanda a ce ya haƙuran ya rabu da ita, sai Allah ya bata mai santa. Allah ya sauke. Kuma ka sani ba da ita ta halicci kanta ba, Allah ne ya halicce ta, shi ya so ya ganta haka, ba laifinta ba ne in ma haushin ta kake ji. Saboda haka kai istighfari, Allah ya sauke.
Wannan ya ce, salam anti, Allah ya ƙara miki lafiya. Ni na taɓa aure amma wallahi ban san daɗin aure ba saboda matsalar sanyi da kuma yanayin o mace ce da kuma yanayin jikina ƙarami ne, don haka mama na ma ƙarami ne, don Allah wani magani zan yi?
To maganin sanyi sai kuma na gyaran mama, kin ga farkon sana, sai kuma na gyaran mama.
Wannan ce, malama, ina jin rashin ƙarfi in na kusanci iyalina, gabana sai ya ƙanƙance, nayi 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 ya ƙi tashi, kuma har na fara damuwa saboda bana iya gamsar da iyalina.
To Ubangiji Allah ya masa magani, amma dai ya nemi maganin sanyi, ya nemi na ƙarin ƙarfi. To irin wannan na rashin gamsarwar, wallahi a saƙo dai an sami yafi ɗari na maza marasa ƙarfi, rashin ƙarfi. Maza duk suna zaune basir ya cinye su da wannan, yawanci da sanyi da basir shi yake lalata maza. Ku nemi maganin basir mai kyau ku ringa sha, a kuma nemi maganin sanyi. In dai har an sha maganin sanyi aka zo aka sha na ƙarfin, to insha Allah za a samu waraka.
Wannan ya ce, ta ce, salam malama, ina neman addu'ar ku Allah ya shirya min mijina. Wallahi ina fuskantar matsala a hannunsa, Allah ya ganar da shi, mu tashi lafiya.
To amin ya rabbi, Allah ya gane da shi, Allah ya shirye shi, Allah ya jiwo miki da hankalinsa. Ki yi ta haƙuri, ki yi ta istighfari, ki ta yin yawo dudu da niyya, Allah ya jiwo miki da hankalinsa kanki, Allah ya ɗora ki akan shi.
Wannan ta ce, salam, ina neman maganin ɗaɗewar matsi matsin cinya da ƙarƙashin mama, wallahi yakan damuna da ƙaiƙayi musamman lokacin da al'ada ta zo, na gode.
Allah ya sauke. Maganin sanyi za ta nema.
Wannan ta ce, salam, don Allah a ban shawara, kullum idan saurayina ya zo wajena ransa a ɓace yake tafiya, kuma an sa mana ranar aure, ki ban shawara.
To sai ta tambaye shi me yasa yake tafiya ransa baya so su rabu ne, irin na ana jin so ne ya so, ko irin za a rabu, ko baya son ya tafiya batta da sauransu. To ni na rasa gane, an ce kuma kullun ya zo zai yi wannan, kin ga inda ta rigima ce ko wani ɓacin ran take masa kullun kullun da ai ba zai zo ba. Sai ki ce masa me, in ma ya gaya miki sai ki ba shi haƙuri, ki ce ya haƙuri, komai lokaci ne.
Wannan ya ce, malama, Allah ya saka da alkhairi da wannan program, Allah ya karo basira da ɗaukaka, haƙiƙa ladan ku sai Allah. Saƙo daga Awaisu Aliyu Abdullahi Kwana Hudu.
To masha Allah, mun gode.
Wannan ya ce, lan malama, ina muku fatan alkhairi.
Gaskiya wannan shirin naku yana da mahimmanci, mun gode. Sako daga Rukayya Multara.
To alhamdulillah, mun gode mu.
Wannan ya ce salam malama, muna jin zafi, shi kuma sai ya ce wai ya ƙone. Wai dan Allah me ya shawara? Okay.
Me yake ce?
Ta ce salam malama, muna jin zafi, shi kuma sai ya ce ya ƙone. Wai dan Allah me ya shawara?
Yana jin zafi.
Lokacin mu'amala aure.
Eh.
Wai idan suka ce mishi suna jin zafi sai ya ce shi kuma ya ƙone.
Ya ƙone a gurin?
Baƙan magana dai.
Awo.
Karewa.
Awo. To ai ne kamar ba Bahaushiya ba.
Maganan nan.
Ai ban gane ba. A'a, sai ka ce to maganin sanyi, ka yi haƙuri ka nemo musu maganin sanyi. Allah ya sauke. Kai.
Wannan ya ce salam, ni kuma wallahi matata ba ta da ni'ima. Me ya kamata in mata dan Allah?
Maganin sanyi za ka bata da sha ko ku sha tare, sai kuma ka ringa bata kayan daɗi tana ci, su fruit haka, abarba, kankana, da ɗan naman ka mai roma roma, ɗan farfesu haka, ɗan gasashe, sannan kuma sai a bata magungunan ƙarin ni'ima, akwai su suma, amma dai a ringa cin abinci mai kyau.
Wannan ta ce malama, ina so ki bani maganin fitsarin kwance malama.
Wannan
Ta 19 ina fitsari har yau ban daina.
Wannan saƙon na gani ya sa ma na ba da wancan abun. Na ga ana ta ɗan tuturo shi ne.
Wannan ta ce salam malama, ki taimaka min da maganin matsalan nono. In na ba yaro baya girma, sako daga maman Khalid Musa.
To ina ganin matsalar nono wannan ne daga nonon ne ba maiko. Ke da kike shayarwar, ki dimanci shan kunun gyaɗa. Ki ta shan kunun gyaɗa, kina shan kunun gyaɗa. In kika sha kunun gyaɗan nan, a sa ki sha so uku a rana, za ki ga nonon ya ci ciko, ruwa ya sauka sosai. Kuma maikon gyaɗan nan zai shiga cikin nonon ki na kunun gyaɗan. Allah da yaron ki za ki ga yana koshi kuma yana ciccikowa yana yin ƙiba. In kuma yaron ya fara isa cin abinci wata 6, 7 za a fara bashi wani abu, to a ringa bashi kunun gyaɗa shi ma.
Wannan ta ce salam anti baby, ina ya ce oke namiji ne. Salam anti baby, ina son matata. Ina so ki bani shawarar yadda zan ƙara riƙe ta hannu biyu.
Ka ci gaba da riƙe tan, kuma Allah ya bakku tare. Kuma ko gaba kaga wata ko ka so ƙarin aure, kar Allah isa ba za irin ka ba zai rufe irin ya manta duk wannan alherin alheri take masa da kyautatawa. Shi yasa kuma adali ne kai. Dan haka ka ci gaba da riƙe ta da kyautata mata. Shi namiji ai nagar adali, ko me ya tashi zai ga hankalinsa. Na ga namijin da wallahi idan ya fita kasuwa ko nama ya ci, abokai suka ka nama suka ci ko a ciyan kabibi, sai ya ɗau ɗaya ya sa a takarda. Idan mangwaro ya sha kwa ɗaya ne, sai ya sa rabi a leda ya kama ta. Kuma wallahi na gan shi, abokin mijina ne. Sai ya kawo rabin mangwaro nan ya sha rabi, ya kama ta rabi a leda. To kin gani akwai irin wannan. To kai ma Ubangiji Allah ya saka maka da alheri. Duk wani abu da zai shiga tsakaninku na rashin daɗi, Allah ya kawo muku da shi. Allah ya dawo da ku cikin farin ciki.
Wannan ya ce salam malama, da fatan kina lafiya. Haɗi ake so a yi min. Ni ba na so saboda yarinyar ba ta da tarbiyya, har zagi na take. Kuma ni ina da wata wacce nake so na aura, na gode.
To tunda kana da wacce kake so ka aura ta ko tana da tarbiyyar ma ba za ka gani ba. Shawara kawai addu'a kai ta is kana ba wa Allah zaɓi, kakka so zaɓin kanka ko zuciyarka, ka miƙa lamuranka ga Allah, ka baci zaɓi ya zaɓa mafi alheri. Idan ka yi addu'a sosai kaga abin nan ya yi, to alheri ce a gare ka. Idan kuma ba alheri ce a gare ka, tunda ka ba Allah zaɓi, cikin sauƙi zaka ga Allah ya raba ba tare da iyayen naka ko wasu an samu wata matsala ba.
Wannan ya ce ta ce salam anti, Allah ya ƙara basira. Ni matsala ta ina fama da matsalar al'ada, ina shekara 1 ban yi ba, kuma ban taɓa haihuwa ba. Don Allah anti ki faɗa min magani.
Ta samu maganin sanyi mai kyau ta sha. In dai ta sha magani sosai da zai wanke mata mara, za ta fara al'ada, in dai ba ta matsala ce da ita a mahaifarta ba.
Wannan ya ce salam malama, yana da kyau matarka ta yi maka laifi ka yi shiru da ita? Ina ga ko fushi yake so ya ce.
Eh to ai laifin kala kala ne. Idan na yin shiru ya nuna ne, a ita dai rayuwa ba ta tafiya kuma ba ta ingantuwa sai da uzuri. Akwai laifin da mutum zai maka kai masa uzuri ɗaya, biyu, uku, kamar yadda na sha gaya muku. Idan kamar ke ma haka zai miki, jinki zai miki, ki rabu da shi. To kai ma ba koyaushe cikin faɗakin kaza kin kaza ba. Akwai ana ai zamantakewa tana buƙatar kawaici da uzuri. Amma idan kaga abin ya wuce gona da iri, an yi ɗaya an yi biyu, to a na uku dole kai magana shine. Amma shiru na yin fushi a kula ta wannan bai kyautatu ba. In har laifin ya kai laifi, sai a gaya mata, a yi mata nasiha, a ce ta gyara, kuma a bata irin kakki kuma kaza kaza da sauransu.
Wannan ya ce assalamu alaikum malama, wallahi ɗa namiji Mace ce ta ce, "Assalamu alaikum malama, wallahi ɗa namijin da akwai namijin da sai ki gan shi fes fes da shi, amma matansa baya yi musu sutura, sai dai ya ta kashewa mata a waje kuɗi, kuma ya ta ɓata matan nasa."
Sosai kuwa, wani namijin ma idan kika gan shi jikinsa kamar me haka za ki gan shi dan kyau da sauransu, gidansa ko in kika shiga kare ba ya ci ba. Akwai su sosai, sai dai mu ci Allah ya shirya mana, Allah ya ganar da su, Allah ya ba su ikon sauke haƙƙin nauyin da ke kansu. Ina ganin kafin mu rufe, akwai wani maganin taɓa bayarwa na haɗin su tafarnuwan nan, ana ta damuna, ana ta damuna in maimaita shi, ana ta damuna in faɗa. To ku danna kawai da ya min tambaya dan Allah, idan na faɗa wanda ya ji shi kenan. Kun dame ni, ana ta yi, ana ta irin kowa ya kira na tambaya akan shi. Wasu kuma sun ce ma sun yi sun ji daɗi, alhamdulillah. Maganin amosanin gaɓoɓi da sanyi mai riƙe baya ko kwankwaso da duk wani nau'in ciwon jiki da ya shafi sanyi. Na ɗaya a samu tafarnuwa, na biyu citta ɗanya, na uku nana. A yanyanka ƙanana ƙanana, ita tafarnuwar yanka ta za a yi ƙanana ƙanana. A samu roba mai murfi ko wadda iska ba ta shiga, kamar irin robar ruwan roba haka, a zuba a ciki ita tafarnuwar, a zuba cittar, sannan kuma ɗanyar citta ita ma a yanyanka ta kamar yadda aka yanka tafarnuwar. Sannan ita kuma nanar dama an gutsutsura ta haka ɗanyar Nana, a zuba. A samu tafasasshen ruwa a zuba a robar, a bar shi na tsawon awanni 24, kwana ɗaya kenan. Yadda ake sha, ana shan rabin kofi da safe kafin a karya, rabin kofi da daddare kafin a kwanta bacci. Wannan haɗin yana taimakawa wajen rage kitse ga masu ƙiba, yana taimakawa wajen ƙarawa jiki lafiya da kuzari. Allah ya datar da mu. Ina ganin ai lokaci yayi, bari mu dakata, bari mu tsaya a nan. Ne mana fatan alkhairi, Allah ya sada mu da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kan ma'aurata, ya ba su, ya ba mu dawwammamen zaman lafiya. A madadin Aminci Rediyo da suka ɗauki nauyin wannan shiri, da shugaban shirin Usman Tijjani Abdulkadir, da mataimakiyarsa Nusaiba Adam Muhammad, da wadda ta sada da ko Kalisa Kabir Aliyu, sai wadda ta taimaka min Hajiya Badiya Abubakar Nuhu, ni da na shirya na gabatar, Umma Suleiman Sha'abi yan awaki Anti Baby, ke cewa sai wani makon idan Allah ya kai.